Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata soyayya kashi na 11. Cikin lokaci kankani Janan ta siya zuciyar Abdullah tsaf da kyawawan halayenta, gami da ladabi da biyayya da take masa. Ta samu babban matsayi a cikin zuciyar shi wanda bai taɓa tunanin za ta same shi a gurin shi ba. Haka ita ma Janan ɗin mamaki take gani yadda Abdullah ke nuna mata tsananin kulawa da soyayya, wanda bata taɓa zaton samun ta a wurin rikitaccen mutum irin ya Abdullah ba. Sai gashi kuma komai ya zo mata da sauƙi bayan da ta yi zato ba. Ta san kuma hakan ba zai rasa nasaba da yadda ta dage da addu'o'i ba. Dama an ce addu'a takobin mumini. Ta yi yakinin da bata haɗa da addu'a ba, zaman nasa sai a hankali. Duk da farkon auren ta sha wahalar shi. A yanzu ma ba wai ya daina ba ne gaba ɗaya, an ce mai hali baya fasa halin shi, ana ɗan tabawa. Ta ɓangaren su Ami ma abin ya ba su mamaki, ganin Abdullahi yana zaune lafiya da matar da suka zaɓa masa. Ko da yake ƴan uwa da dama ba su yi zaton hakan ba. Allah na tuba, Abdullahi ko wanda yake so ce ya zaɓa da kanshi. Ai zaman sai addu'a, bare kuma wanda ba zaɓin shi ba. Daidai so ɗaya bata taɓa kawo musu ƙarar shi ba. Kuma kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Abin ya matuƙar yi musu daɗi. Suka ci gaba da bin su da addu'ar zaman lafiya mai ɗorewa da tarin albarka a rayuwarsu. Har zuwa yanzu Jauhar ta ƙi saka wa kowa fuska don yin soyayya da ita. Duk da yadda samari ke bibiyar ta, ta ƙi ba kowa dama. Hakanan take jin ta gama soyayya a duniya. Duk wanda za su haɗu da shi ya yi mata maganar soyayya, sai ta ga bai yi mata ba. Bai kuma kai quality irin na namijin da take da burin aure ba. Don haka ta ajiye maganar soyayya a gefe, ta mai da hankalinta kacokan akan karatunta. Kullum da Allah sai sun yi waya da Janan. Idan ita Janan ɗin bata kira ba, ita Jauhar ɗin za ta kira don jin lafiyar juna. Janan na hanga zaune a falonta da ya sha gyara sosai, sai kyalli yake yana tashin kamshi ta ko'ina. Sosai nake ƙare mata kallo, gani yadda ta ƙara kyau sosai kan wanda take da shi a da. Hasken fatar ta ya ƙaru sosai. Kuma fatar ta ƙara yin smooth, sai wani glowing take yi. Ga ƙamshi na musamman da koya ta motsa jikinta yake tashi. Sanye take cikin farin wandon three-quarter mai ɗan faɗi, sai half vest pink color. Ba komai akan ta sai manyan twist da ke kanta, wanda ya sauka hakan kafaɗinta. Gaba ɗaya hankalinta ya tafi kan kwaf ɗin da ke kan cinyarta. Sai faman sha take tamkar mayunwaciya, har wani limshe ido take tana kaɗa kai, alamun tana mugun jin daɗin abu. Ƙofar falon aka buɗe, Abdullahi ya shigo bakin shi ɗauke da sallama. Shiga ƙananan kaya ne a jikin shi, baƙin wando da shirt mai dogon hannu red color. Ya matse wuyan shi da tie black color. Sanya ƙafar shi cikin boot red, ya yi matuƙar yin kyau. Wannan mayin turaren nashi na biye da shi kamar bodyguard. Gaba ɗaya hannayen shi soke suke a cikin aljihun wandon shi. Ya shiga takowa, idanuwan shi kyar akan Janan, wanda san bata yi zaton shigowar shi yanzu ba. Ganin bai daɗe sosai da fita ba. Hakan ya saka cikin hanzari ta yi saurin ɓoye kwaf ɗin hannunta a bayanta. Gabanta na faɗuwa, sai faman zare ido take tana murmushin yaƙi. Daga inda ta yi masa sanda zuwa, ya san ba ta da gaskiya. Hakan ya saka yana ƙara sawa inda take ja tunga, yi mata tsaye a kai. Ya crossing hannayen shi a fafaɗan ƙirjin shi yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Ƙasa ta da kanta tana shafa gefen wuyanta. Allah ya sa dai bai ganta ba. Ita kanta shan wannan kwakin da take ya ishe ta. Ba so take ba. To amma ya za ta yi da ranta? Ita kuma haka Allah ya tsaro mata nata cikin. Ɗan kimanin watanni 2.5. Babu abin da take sha'awa sama da garin kwaki. Abdullahi masifa da bala'in ya haihu ya gina shi da ya gaga duk a banza. Sai dai idan bai sa kafa ya fita daga gidan ba. Ganin bai ce uffan ba ya saka ta dago kai ta kalle shi. Ta ga yadda ya tsare ta da ido yana mata wani irin kallon tuhuma. Baki da gaskiya baby. Ya faɗa kan shi tsaye. Soshe soshen kai ta fara kamar za ta yi kuka ita ma ɗin. Ba ta ce komai ba. Allah Allah take ba kanta ta ci gaba da shan abinta, yawunta hagu dan ya yake. Hannu ya kai bayan ta inda ta sake kofin. Ya ɗauko shi kalli kwakin da ke ciki kusan ciki. Dawo da kallon shi kan Janan da ta tsure saboda tsoro, sai wuri-wuri take da idanu. Cikin haɗe rai sosai ya ce, "Ban hana ki shan wannan abin ba baby, dan kin ga ina lallaba ki shi yasa kike bijirewa magana ta ko? To bari in da miki Abdullahi na asali in ci ƙani yake, tunda yanzu ba ki jin magana." Amurce cike da shagwaba ta ce, "Dan Allah ya Abdullahi kai haƙuri please, ba zan ƙara ba. Ki ma ƙara ki ga yadda zan yi da ke a gidan nan. Duk abincin gidan nan ki rasa abin da zaki dinga ci sai kwaki, saboda ki ja min magana a wajen mutane ko?" Ya katse Janan. "Ya Abdullahi ba yin kaina ba ne ba, ba ka fi kowa sanin haka." Ta ce kamar za ta yi kuka. "Na fi kowa sani kuwa tunda ni na dura miki abina. Amma ki bari ki juye min abin da ke cikin ki. Na yi alƙawarin aje miki buhu-buhu yadda za ki fi jin daɗin sha, tunda shi kike so." Baki Janan ta turo sosai jin abin da ya faɗa. Wato ita baya son ta kenan. Dariya ta bashi, Hakan ya saka ya shiga darawa yana ciji lips, gami da kamo ta jikin shi ya rungume ta sosai, yana shakar da daɗin ƙamshin da ke tashi a jikinta. Ita ma Lamuti tana shakar nashi turaren, idanunta a rufe. Wani tsananin son mijinta na ƙara ratsa ta. A dagani take bayan da za a iya Abdallah ya so ta, har ta ji daɗin zama da shi. Sai gashi kuma alhamdulillah komai ya zo mata cikin sauƙi. Ba ta da matsalar komai da shi sai wanda ba a rasa ba, wanda kuma zaman aure ya gaji haka. Zo mu zauna zo mu saba. Tana fatan ta rayu da mijinta har ƙarshen rayuwarta. Daga nan kuma salon labarin ya fara canjawa, ya ɗauke ta cak suka nufi bedroom, ganin suna shirin zubewa ƙasa. Rayuwa ta ci gaba da tafiya da daɗi ba daɗi, dama haka rayuwar ta gada, wata rana zuma wata rana maɗaci, ayi kuka ayi dariya. Da haka har lokacin da kowa zai amsa kiran Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ya sa mu dace, ya sa ranar mutuwar mu ta zama ranar farin cikin mu. Allah ka sa mu cika da imani, ya ba mu sa'ar tafiya alfarmar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da sauri ta sa hannu ta goge idanunta, sannan ta bar wajen cikin sassarfa ta nufi bedroom ɗin sa Hassana. Tun kafin cikin ta ya fara girma, ya kai ta ta ziyarci ƴan uwa Yola, suka fara zuwa suka sauka gidan Momi Maryam. Daga ƴan uwa ta zazzagaya sosai. Kwanan su 5 a nan Yolan suka wuce Kaduna gidan su Janan. Tunda suka je Abdullahi yake kuma waje har ta kai ce iri-iri, rashin kunya kala-kala, kuma ta san da biyu yake haka. Su mako sai sallama wa zaman falon suka yi. Hajiya ya ce ma wani lokacin takan ce ba za a takura mata da zaman bedroom ba. Ta fito falon ba jimawa kuwa za ta gudu. Tana faman mita, Abdullah na mata dariya. Gaba ɗaya Jauhar ta ƙosa su tafi kafin zuciyarta ta buga. Duk da bata gaji da ganin ƴar uwar ta ba, amma mijinta ya ja mata. Ita kanta Janan ɗin yana matuƙar bata kunya. Sai dai bayan da ta iya da shi. A haka suka gama kwanakin su suka tafi. Shakuwa ce mara misaltuwa ta ƙara shiga tsakanin Madugu da Janan. Duk wanda ya gansu dole ya mamaki saboda sanin halin shi, sai gashi kuma ya ba wa mara kunya. A haka Janan ta ci gaba da renon cikinta, wanda tun yana ɗan watanni da ba su wuce 4 ba, yi girma sosai. Idan mutum ya gani sai ya ce ya yi wata 5 ko ma 6. Sukul ɗinta kuwa tun ta ajiye ta a gefe, saboda laulayin da take kullum ba ta da cikakkiyar lafiya. Hakan ya saka dole ta haƙura, duk da yadda take son karatunta sosai. Sosai Abdullahi yake ba ta kulawa ta ban mamaki, wanda kowa ya gani sai abin ya ɗaure masa kai, wai Abdullahi ne yake wa mace haka. Gani yadda take matuƙar shan wahala ya sa Ami da Ayya suka nemi Abdullahi ya maida ta gabansu. Lokacin cikinta yana da wata 8. Amma idan mutum ya gani zai iya rantsewa ya shiga cikin na 10, ba ma 9 ba, saboda yadda ya mugun girma ga kumburi da take fama da shi. Nan fa Abdullahi ya kashe ƙasa, ya ce sam shi babu inda za a kai matar shi. Ko haihuwa ta ba inda za ta, sai dai a zo a zauna musu. Sai da Ammi ta yi masa jan ido sosai, har da abi wanda Ammi ta faɗa masa. Ya kuma ga dacewar Janan ɗin ta dawo gabansu. Haka nan dai ba wai dan ran shi ya so ba, ya mai da ita da siyayyan kayan bebi da ya uban jido suka mahauka. Kwana ɗaya biyu shi ma sai gashi wai ya dawo gidan da zama. Ba zai iya zama a can ba matar shi ba. Haka ya saka aka gyara masa side ɗin da ya bari ya zauna a ciki. Sosai sai Ammi ke jin daɗin irin ɗimbin kulawar da Abdullahi yake ba wa Janan. Duk da har da rashin kunya yake haɗawa, sai dai su kau da kai, amma suna jin daɗin hakan sosai. Yau ma suna bedroom ɗin da ta sauka bayan zuwan ta kusa da na Ammi. Yana zaune a tsakiyar gado ya jingina bayan shi da filo, ya miƙe ƙafafuwan shi. Dogon wando ne a jikin shi plain, ruwan zuma, da farar riga mai gajeren hannu. Janan na kwance kanta akan cinyar shi, hannunta cikin nashi hannun yana mammatsa mata su, saboda kumburin da suka yi suma. Hatta fuskar ta daddaga matuƙa gaya. Hakan ya saka yake tausayawa matar tashi. Ko ba faɗa mutum ba ya san tana jin jiki. Ya matsi ga ta haifa masa abin da yake cikin nan nata, ko ta huta da wannan wahalar. Yayana, ya ji muryar Janan ta ambaci sunan shi cikin sanyi muryar ta, wanda a yanzu ta ƙara yin sanyi sosai saboda wahalar ciki. Na'am mai sanyin, ya ce shi ma a hankali, bayan ya sunkuyo da kanshi sai kunnenta. Murmushi ta jin sabon sunan da ya maƙala mata. Kuma yau dama kullum da kallon sunan da yake faɗa mata. Wani ma idan ya faɗa sai abin ya ba mutum dariya. Bata buɗe idanunta da suke lumshe ba ta ce, idan na haihu wani suna za a sa wa bebin? Ki bari Allah ya sauke ki lafiya mana baby, saurin me yake? Ni dai kawai ina so in ji ne ya Modibo, ta ce cikin muryar shagwaba. Murmushi ya ce, idan namiji ne zan mai da sunana ne, idan kuma baby girl ce za ta ci sunanki, okay? Da mamaki ta ce, sunan mu ba yaya na? Ba su yi ba ne? Ya maida mata tambaya maimakon amsa, yana ɗage ka faɗa daga zaunen da yake. Ni kam gaskiya dai bai ba ta damar ƙarasa abin da ta niyyar faɗa ba. Ya sunkuyo tare da zar bakin shi a cikin nata, ya shiga ba ta zazzafan sumba. Daga nan kuma ya shiga rage wa kanshi zafi cikin dabara, ba tare da ya takura ta ba. Dama a kusa yake, an kwana biyu ba a haɗu ba. Tun da cikin Janan ya shiga watannin haihuwar shi, su Ami suke zuba ido, amma shiru. Haka dai suka ci gaba da jiran haihuwa da kuma addu'a Allah ya sauke ta lafiya.
Abdullah da kanshi yake kashe ayyukan gaban shi ya kai ta asibiti, ganin likita da kuma yin awo. Lokacin da aka yi scanning aka tabbatar da Abdullah twins ne a cikin Janan. Tamkar zai yi hauka saboda tsaban murna. Suna dawowa kuwa ya fesa wa Ammi labari. Su ma sun yi murna sosai tare da fatan sauka lafiya. A firgice Jawhar ta farka daga wani mummunan mafarki da ta yi a daren ranar, ganin yar uwarta cikin wani hali mara daɗi. Kai tsaye ba za ta shiga yanayin Janan ɗin da take ciki ba. Kawai dai ta ganta cikin wani hali mai wuyar fassara. Gaba ɗaya sai jikinta ya yi sanyi. Ta ji gabanta sai faɗuwa yake. Addu'o'i ta ƙara yi, ta ƙara komawa ta kwanta. Da kyar bacci ya ɗauke ta. Bayan dogon lokaci da ta ɗauka idanunta biyu ta kasa komawa baccin. Washe gari kuwa tana idar da sallah asuba ta doka wa Janan kira a waya. A jiya zuciya ta sauke lokacin da ta ji Janan ɗin ta yi picking, kuma murya ta lafiya lau. Sai lokacin hankalinta ya kwanta. Sosai Janan ta shiga tambayar ta, lafiya kuwa? Kira da asuba haka? Kawai ce mata ta yi ba komai. Kawai dai ta kira ne dai kawai ta ji lafiyarta, daga nan suka yi sallama. Tun daga lokacin Jawhar ta ji gaba ɗaya hankalinta ya koma kan ‘yar uwarta. Burinta ta sa ta idanunta, da hankalinta ya yi Kano. Da haka ta sa mama da maganar tana son zuwa Kano. Mama ta yi mamaki ƙwarai, ta tambaye ta dalili. Ta ce kawai ita haka nan take so ta je ta ga bloody ɗinta. Da farko mama ta yadda ba, ta ce ta bari Janan ɗin ta haihu tunda ta kusa, amma ta shiga yi mata magiyar don Allah ta taimaka ta barta tunda sun samu hutu a school. Da kirma mata barta, ta ce za ta faɗa wa Daddy a ji ta bakinsa. Da daddare take faɗa wa Daddy zancen tafiyar da suka yi da Jauhar. Bai ja da nisa ba, ya ce Allah ya kiyaye hanya, ya wa Jafar magana ya kai ta. Kwana 2 da yin magana Jauhar ta shirya, inda direba ya tafi kai ta saboda Jafar aiki ya sha masa kai a ofis. Hakan ya saka bai samu kai ta ba. Sai ganin ta kawai suka yi kwatsam don bata sanar da kowa zuwanta ba. Ita ma kuma mama da suka yi waya da Ammi ta manta bata faɗa mata ba. Rungume juna suka yi sosai lokacin da ta ƙaraso cikin tsananin murya da soyayya ‘yan uwantaka da ke ratsa jininsu. Ta tausaya wa Janan sosai gani yadda ta koma kamar ba ita ba, tamkar ta yi mata kuka. Nan suka haɗa bedroom ɗin Janan ɗin, har da Hassana da Husaina suna ta hira, a haka Abdullahi ya shigo ya same su. Tun kafin ya shigo ɗakin ƙamshin shi ya bayyana musu mai shigowar. Hakan ya sa Hassana duk suka miƙe tsaye suna jiran ya shigo su fita. Jauhar kam tana nan a inda take kusa da Janan. Ta san shi ɗin ne saboda yadda bugun zuciyarta ya canja lokaci ɗaya. Gabanta sai wani fat-fat yake, tamkar zai fasa ƙirjinta ya fito waje. Bata san me ya saka hakan ba, ko kuma dan ta daɗe bata gan shi ba ne, oho. Murmushi kawai Janan take saki tun kafin shigowar shi. Allah sarki ya Abdallah. Gaskiya wanda bai zauna da shi ba ba zai taɓa fuskantar shi ba. Yana da daɗin zama ga wanda bai sani ba, kuma yana da hawa kai da addaba. Ita dai a yanzu ba ta da kamar shi. Kulawar da yake bata ko auren soyayya suka yi sai haka. Ba abin da za ta ce sai alhamdulillah. Ubangiji ya karɓa addu'ar ta ya bata zaman lafiya da nutsuwa a gidan aurenta. Yana shigowa Hassana da Husaina suka fita daga bedroom ɗin kansa a ƙasa. Su dai duk da ake cewa ya Abdullah ya canja, har yanzu ba su tabbatar ba. Dan zagin da yake musu bai daina ba. Ya dai ɗan ragu ba kamar da ba. Farar riga ce a jikin shi long sleeve mara nauyi, sai wandon jeans blue black, sai yar gadon tashi wato pickup white color da ke kan shi. Idanun shi kyar akan Jauhar da tun shigo shi ta haɗe rai sosai, ita ma idanunta a cikin nashi. Kowa da abin da yake sakawa a cikin ran shi. Yayin da kowa ya kasa fassara irin kallon da dan uwan shi yake jifan shi da shi. Sai ta ga duk ya canja mata kamar ba shi ba, yayi yar kiba abin shi. Sabanin ta da yake sai uban tsayi kawai. Kallo ɗaya zaka yi masa kasan yana cikin tarin nutsuwa da kwanciyar hankali. Gashi ya ƙara fari akan wanda yake da shi da, masha Allah. Musamman da baki sidik ɗin sajen da ya ƙara ƙawata fuskar tashi da gemunsa na gayu, wanda suke shan uban gyara da mayuka masu matuƙar kyau da tsada. Ido ta rintse gam, zuciya tana wani irin rawa. Lokaci ɗaya ta suke ƙaramar ajiyar zuciya da kujerar da ke kusa da ita bata ji ba. A hankali ya shiga takawa inda suke zaune bayan ya soke hannayen shi a cikin aljihun wandon shi. Yana takowa ne yayin da bugun zuciya shi ke ƙara tsananta. Ta yi ta maza ne kawai ta basar, ta juyar da kanta gefe tana girgiza kafafunta da ta ɗora ɗaya kan ɗaya. Ƙirƙire ya musu akai, ya musu tsaye, idanun shi akan Jauhar da ta juyar da kai wani side ɗin. Rai a haɗu ba alamun wasa a muryar shi cikin harshen Fulatanci ya ce, "Ke, tashi ki fita, zan yi sayar da matata." Da sauri ta juyo ta kalle shi tana jin tamkar ta tashi ta daddalla masa mari saboda mugun haushin da ya bata. "Ba za ki fita ba ne? Ko ba ki jin yaren da ni magana da shi?" Yace still dai da Fulancin yana zaro hannayen shi da ke aljihu ya kama ƙugun shi da duka hannayen shi. A fusace Jauhar ta miƙe tsaye. Sama da ƙasa ta kalle shi, ita ma cikin Fulatanci ta ce, "Dan Allah idan ka tashi ka cinye ta gaba ɗaya, ƙarewar sirri." Ta ja ƙaramin tsaki ta nufi ƙofar fita bedroom ɗin. "Cinyewa ta nawa kuma? Ki zuba ido ki kallo. Haɗi ta zan dinga ina dawo da ita tsaba yadda nake santa. Ƙwarƙwar ɗin yarinya kawai." Sai ta yi bakin ƙofa bayan ta janyo ƙofar da ƙarfi.
Duk yadda ta so hana hawayen idanunta zuba, sai da suka zubo. Zafi zuciya da take mata. Tarin tambayoyi ne cike fal cikin ranta, amma ba ta da wanda zai amsa mata su. Jin takun tafiya kamar an nufo wajen. Ta san baya wuce Ammi ko Ayya. Da sauri ta sa hannu ta goge idanunta, sannan ta bar wajen cikin sassarfa, ta nufi bedroom ɗin sa Hassana. Ya Madubu, wai sai shi ne za ku daina ƴan tsama da bloody dan Allah? Janan ta ce tana kallon shi, ran da ta yi hankali. Ya ba ta amsa kai tsaye yana zama kusa da ita. Daddy yanzu fa ba ɗaya ba ne ya Modibo, yanzu surukarka ce fa. Idan ban bige miki baki ba ce. Kukan shi ta sa masa, wanda ya sa ya kasa ci gaba da maganar. Ya janyo ta jikin shi yana faɗin ta yi masa shiru. Ta yi masa shiru zai gasa da baby ɗin shi. Tunda Jawahar ta fahimci abin da Madugu wulaƙanci ne, sai ta daina shiga bedroom ɗin Janan. Dan bayan wannan ya ƙara zuwa ya same ta suna zaune suna hira da Janan. Lokacin su Hassana suna school. Ranar ma kan bai yi mata magana ba. Sai gani ta yi rungume Janan ɗin ya sa bakin shi a cikin nata. Ita kanta Janan ɗin abin ya zo mata unexpected. Abin ya yi mata ƙoƙona mata rai. Tashi ta tabbata tana ta faman masifa har da ce masa jarababbe. Da cikin ma ba zai ban mata ‘yar uwa ta huta ba. Tun daga lokacin ta janye shiga bedroom ɗin, sai dai su haɗu a falo da Sa'ami. A yi hira cikin jama'a. Ta san dai duk iskancin shi da rashin kunyar shi ba zai yi a gaban Sa'ami ba. Amma abin da ya bata mugun mamaki, ranar a gaban Ayyayi hugging ɗin Janan, ya ƙara mata peck a goshinta. Ai sai kawai da kai ta yi, ƙarshe kuma ta tashi ta bar falon. Tun daga nan ta sallama wa Madugu da aikin shi. Lalle, a haka ne ake cewa yayi hankali? In dai haka ne kam da sauran shi, Allah ya shirye shi. Friday morning. Tun bayan sallah asuba Janan take jin jikinta ba daidai ba. Ga ciwon baya da mara kaɗan kaɗan da ke damunta. Idan suka murɗa mata sai kuma su saki. Abdullahi da ya shigo lokacin da zai fita office ya ga yanayinta duk ya ruɗe, ya dinga tambayar ta ko tana jin wani ciwo ne. Cikin dauriya ta nuna masa ba komai. Ba ta son tun yanzu ta nuna gazawarta da ta yawa da mutane hankali. Tsugunnawa ya yi kissing ɗin cikin, ya tashi ya kissing ɗin goshinta, ya gangaro kan dogon hancinta, sannan ya tire akan bakinta. Doguwar sumba ya bata, sannan ya sake ta. Sai da ya ƙara yin hugging ɗinta sannan ya yi mata sallama. Ina faɗin ta kullum masa da kanta. Ƙofar da ya fita ta bi da kallo, fuskar ta ɗauke da maɗaukakin murmushi. Tana matuƙar sanya Abdallah. Ya zama wani ɓangare na rayuwarta a yanzu. Allah ya bata ikon ci gaba da yi masa biyayya aure, ninkin ba ninkin akan wanda take yi masa a da. Sai dai ya ƙara ta saki tare da dafe ƙasan mararta, wanda ta tsinka mata, idanunta ta rufe gam, tana ambata sunan Ubangiji. So take ta daga kafarta ta je ta zauna, amma ta riƙe. Ta ja kafafun nata da suka yi mata matuƙar nauyi, ta nufi bakin gado ta zauna tana cije baki. Ajiyar zuciya ta saki lokacin da ciwon marar ya sake ta. Dan ta cigaba da zama sai yayi kamar ya sake ta sai ya ƙara dawowa. Ƙarshe dai ƙasan tiles ta sauko, ta durƙushe dan ƙasa tana salati, idanunta a rantse. Cikin haka Allah ya shigo da Ami don ta duba ta daga halin da take ciki. Nan ta ga inda Janan take, da sauri ta ƙarasa inda take hankalinta a tashi, ta dafa kafaɗarta tana tambayar ta abin da ya same ta. Sam Janan bata yi magana ba, sai cije baki da take ta faman yi na azaba. Hakan ya tabbatar da Ami lalle naƙuda ce. Da sauri ta je ta sanarwa da Ayya, suka taho tare da Ayya. Ta ce kamata ya tafi asibiti, don haka za ta je ta sanarwa direba ya fito da mota. Ita kuma Ami da shirya kayan da za a tafi da su. Hakan kuwa aka yi, an yi ta fita, Ami kuma ta fara shirya kayan babies da na Janan ɗin, da duk wasu abubuwan da ta san za a buƙata a can. A ruɗe take yin komai cikin hanzari, tana faman jerawa Janan sannu, wanda har lokacin take durƙushe a ƙasa idanunta a rufe, tana ambatan Allah. Bata zaton abin zai wasu haka ba tun yanzu. Sam Jawahar bata san bikin da ake ba sai lokacin da Ammi ta kamo Janan za su fita. Ita ma ta fito falon suka haɗu. Sosai hankalin ta ya tashi, ta shiga tambayar Ammi me ya samu Janan ɗin. Ammi ta ce mata haihuwa ce. Za su tafi asibiti ne. Za su je ita da Ayya, ita kuma ta zauna a gida. Jawahar ta so bin su amma ta hana ta, ta ce su ma ba daɗewa za su yi ba. Insha Allah suna fatan a ce da sun je ta haihu. Haka suka tafi suka bar Jawahar cikin jimami da ganin halin da 'yar uwar take ciki. Suna zuwa aka karɓi fayil ɗinta, dama inda take zuwa antenatal ne. Aka shiga da ita labour, sai Amina zaune gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. In dai kana da mai naƙuda dama haka ne, hankali ba zai taɓa kwanciya ba. Har sai kaga Allah ya buɗe ido lafiya. Fatansa Allah ya sauke ta lafiya ya kawo ta da sauƙi kuma. Tun da aka shiga da Janan take faman abu ɗaya, haihuwa shiru ba ita ba alamunta, sai tsabar wuya da take sha. A haka kuma ta yi matuƙar dauriya. Duk da haihuwa fara ce, san ba ta irin ihuce-ihucen nan sai salati da ambatan Allah kawai take. Amma ba tana shan azaba, wanda tun da uwarta ta kawo ta duniya ba ta taɓa jin irin misalin ta ba. Ami ba ta yi niyyar kiran Abdallah ba, kada ta yi masa da hankali. So ta yi sai an haihu sannan a kira shi, ta yi masa albishir, amma ganin lokaci yana ta ƙara shuɗewa, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa har lokacin ba ta haihu ba. Ya sa Ami ta ce ta kira shi ta faɗa masa.
Don kuma ta dinga neman lambar tashi switch off. Sai Abi ta kira ta faɗa masa. Meeting ɗin da ya shiga ya sa ya kashe wayoyin nashi. Bayan fitowar tashi kuma bai kunna wayar da wuri ba, sai bayan wani lokaci da ya kunna ya ga kiran Ami rututu. Hada na Abi, two miss call. Ami ya fara kira ta sanar da shi sunan hospital. Janan za ta haihu, sosai hankalin shi ya tashi. Nan da ne ya tattara duk abin da yake ajiye a gefe, kasancewar dama ya san asibitin. Dama nan yake kai ta ake duba lafiyarta. Da gudu ya figi motar shi ya nufi asibitin. A reception ya sami su Ami da Abi har ma da ya Amin. Dan lokacin da Ami ta kira Abi ta faɗa masa suna tare da shi, sai suka taho tare. Ɗakin da Janan take so shiga, su Ami suka hana shi. Nan suka ci gaba da jira, amma shiru, sai shige da fice likitoci ke yi a ɗakin. Hakan ya ƙara ɗaga hankalinsa ayya. Jauhar kasa haƙura ta yi, gaba ɗaya hankalinta ya ƙi kwanciya. Don haka sasana na dawowa daga school. Da ta faɗa min suka shirya direba ya kai su. Kowa ka gani a gurin yayi jugum, al'amarin ya fara ba su tsoro. Jauhar kam tuni ta fara kuka, gani take tamkar za ta rasa ‘yar uwar tata. Bayan wasu awanni da suka shuɗe, babban likitan da yake tsaye a kanta ya fito ya nufo inda suke. Tun kafin ya ƙaraso wajen suka tare shi, kowa da tambayar da yake jefa masa game da Janan. A nan yake sanar masa da cewa dole sai dai a yi mata CS. Haihuwar ta zo mata da gardama, ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Don haka mijinta zai sa hannu ko iyayenta a yi mata abin da ya dace. Gaba ɗaya sai jikinsu ya ƙara yin sanyi. Abdullah kam tubure musu yayi. Har da cewa ba ɗin iskan da isa ya farka masa cikin mata. Za ta haihu da kanta insha Allah. Su ne dai ba su yi abin da ya dace ba. Ya shiga masifa da bala'i. Ido kawai Dr. Jabir ya kura masa yana kallon ikon Allah. Lalle wannan gayan ɗan tijara ne. Duk da alamu sun nuna shine mijin nata. Ya san tsayin lokacin da suke kanta kuwa? Ya san irin ƙoƙarin da suka yi na ganin ta haihu da kanta kuwa? Amma abin ya ci tara? Ko zai koya masa aikin su ne? A fusace Abi ya ce, "Kai Modibbo, ba na son shashanci da hauka mana. Kai wani irin yaro ne? Ka san tsawon lokacin da yarinyar nan ta ɗauka cikin azaba kuwa? Tun safe ake abu ɗaya, ba irin ƙoƙarin da ba a yi ba. Ganin ta haihu, amma shiru. Za ka zo kai mana buyagin naka da ka saba a nan. Karɓa kai sanin ko mu ɓata maka rai yanzu nan." Abi ya ƙarasa magana cikin tsawa. Haka ne yana huci da kumbura baki. Ya karɓi takardar ya yi sanin. Ya koma gefe ya ci gaba da kai komo, ran shi fal tausayin matar shi. Suna ci suna gani aka gangaro Janan kan gadon da ake ɗoran patient zuwa ɗakin da za a yi mata tiyata. Suka bi ta da addu'a Allah ya raba lafiya. Abdullah kamar zai bi ta ɗakin haka ya tsaye ya goya hannayen shi a bayan shi. Ya rasa abin da yake masa daɗi. Jauhar kam wani kukan ta ƙara saki lokacin da daga an fito da Janan. Su kansu sasana hawaye suke. Abdullah tsaye a ƙofar, ji yake tamkar ya afka ɗakin ya ga halin da matar shi take ciki. Da kyar ya Aminu je dafo kafaɗar shi ya dawo da shi inda suke. Nan ma zaune akan kujera ya dafe kanshi da hannu biyu wanda yake mugun sara masa. Alhamdulillah, cikin ikon Allah Ubangiji ya ba su nasarar ciro babies ɗin, baby boy da baby girl. Kyawawan yara manya-manya farare tas. Masu kama da ubansa sak, tamkar Abdullah ya yi kaki ya tofa, tamkar yaran Larabawa, masha Allah. Duk nurses ɗin sun rikice sai santin yaran suke. Nan da nan aka shirya su cikin fararen kayan sanyi. Aka fito aka sanar da su Ami. Faɗi irin farin cikin da wannan ahali suka shiga a wannan lokaci ɓata baki ne. Gaba ɗaya wajen ya rikice sai tashin hamdala kake ji, musamman da suka ga yaran. Suna fitowa suka shiga tambayar nurses ɗin lafiyar mai jego, suka shaida musu tana nan lafiya. Ba wata matsala, bata farka ba ne dai har yanzu, an kai ta ɗakin hutu. Ba kunya Abdullahi ya haɗa yaran shi ya rungume kyawawan yaran nashi. Yana jin wani farin ciki mara misaltu yana ratsa kwakwalwar shi zuwa gangan jikin shi. Wai yau shine da yara har biyu? Lalle wannan kyauta ce wadda babu wanda ya isa wani mutum ita sai Jalla wa Azza. Wanda kuɗi ko mulki na mutum ba su isa siye ta ba. Alhamdulillah kawai yake jerawa cikin ran shi. Yayin da idanun shi suka ciko da ƙwallon farin ciki. Ayyace ta karɓi baby girl ɗin tana faɗin, "Ba ni ita nan fitsararre. Bari na ji ɗumin su please Ayya," ya ce yana kallon Ayya. Shi ma kawo shi za ka yi mara kunya. Ami ta ce tana kawo hannu ta karɓi baby boy ɗin. Bayan da iya amma yana jin tamkar abin masa su cikin jikin shi su dawama a haka. Bisa kujera ya zame yana sakin wani murmushi lokaci ɗaya yana shafa suma kan shi. Yanzu kuma burin shi ya sa Janan a cikin idanuwan shi ya ga halin da take ciki. Bayan wani lokaci Janan ta farka, sai dai farkawar ta ta zo da matsala. Alhamdulillah, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 12. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina zawarawan, ina mai jego? Na ce kuna ina? Wannan mini set ɗin da na haɗa da kuke ganin shi. Wannan shi zai miki maganin infection Kuma sannan ya miki maganin matsi. Ko kun san cewa idan har kina da infection, duk maganin matsi da zaki amfani da shi to ba zai yi aikin shi yadda ya kamata ba. Haka zalika duk maganin matan da zaki amfani da shi, kusan in ce kawai zaki yi asarar kuɗi ne da lokaci. Don haka kafin ki gyara ko kafin ki komai, ‘yar uwa, ki fara yin maganin infection, sannan sai ki ga komai ya tafi miki daidai. To a wannan haɗin ne dai muka sa muku wannan capsule ɗin namu na Citrihan Beauty. Masha Allah, na kamfanin Citrihan Beauty. Yana da kyau sosai da sosai. Sannan wannan maganin infection ɗin na ce har maganin ƙabar mahaifa yana yi, ma'ana fibroid. Wanda ba ku san shi da fibroid ba, in ce muku alyaf. Yana maganin alyaf. Duk kuma maganin sanyin da zai yi maganin fibroid, kun san yana maganin sanyi sosai. Yana da ƙarfi, yana aiki sosai da sosai, masha Allah. Sannan bayi da illa ga lafiyar ɗan adam, don kayan mu duka herbal ne, organic ne. Wannan kuma da kuke gani shine daren farko. Ɗan amanar Citrihan Beauty kenan. Wannan daren farko yana kankarwa mata mutunci wajen sa ya yi maki matsi ciki da waje, 'yar uwa. Masha Allah. Wannan kenan. Don haka zawarawa, mai jego, a zo a gyara. Wannan shi kuma shine sabulunmu na infection, rigakafi ya fi magani kenan. Wannan sabulun ko baki.